Rikicin da ya samo asali ne tun bayan da jami'an hukumar na Civil Defense da ke ofishin ƙaramar hukumar ta Fagge suka zargi marigayi Khalifa da cewa ya sace musu naira miliyan 1 cash a ofishin. A wani ƙaulin ma aka ce har da babur, dalilin da ya sanya suka zuba koman neman sa, wanda a ƙarshe kuma suka samo shi a can cikin unguwar Sabon Gari. Sai dai 'yan uwan marigayin sun yi zargin cewa jami'an na Civil Defense sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima akan ɗan uwan nasu, inda suka dinga bashi gwale-gwale iri-iri har ya ce gagarin kunan. Sai dai a yammacin yau ne bayan rasuwar tasa jami'an suka ɗauke shi suka kuma kai shi cikin gidansu a can unguwar ta Fage Dandali. To sai dai 'yan uwan sun bayyana cewa ba za su karɓi gawar ba, dalilin kenan da ya sanya suka ɗauko ta tare da dawo da ita ofishin na Civil Defense. Har ma dai ga kaɗan daga abin da ɗan uwan marigayin ke cewa.
Sunana Ibrahim.
Ibrahim wa?
Ibrahim Musa.
Me ya faru da shi mamacin?
Shi mamacin abin da ya faru tun 2019 yake musu aiki a gurin nan. Sun sha kurin masu zo su ɗauke shi a ɗora mai wani abin. A zo a mai jina-jina a kawo shi gida. Ana haƙura ana riƙe shi, ba abin da ake yi. Yau shekara 8 yana musu bauta a gurin nan. Abin da kuma Shi kawai dai masu shiga ne da secondary school, ya sa shi ya je ya kamo wancan a fita da shi aiki, ya je ya ji abin da zai yi da shi ake duk wata wahala a gurin nan.
Aikace aikacen me yake musu?
Shi ba abin da ba a yi da shi. Kuma suka zo kwana ɗaya biyu ya kai sati suka ɗaure shi a ciki. Suka kala mai sharrin ya ɗau babur wai da miliyan 1. Suka rinka dukansa, suka da ke suka kawo shi gida jiya, wai ya zo ya ɗau wani abu za a zuba mai ruwa a gida.
Suka kawo ajiyar lokacin da suka zo, kai ka gan shi?
Ni na gan shi da la'asar ɗin nan suka kawo shi, suka kawo gawa, sun ma kawo shi da yana numfashi, wai zai zo ya ɗau wani abu, duk da ankwa a jikin shi da komai. Suka ƙara dawo da shi kuma yau suka kawo gawa shi, wai daga asibiti suke, ya mutu bai da lafiya. Shine to da kawo shin da suka yi ne aka dawo da shi. Mu kuma yan unguwa ba mu jure ba da kannan shi, dole sai an bi mana hakkin mu saboda bautar da kowa ya mun cikin daman Fage ba civil defense, Fage ba civil defense.
Muna so Abba gida gida ya magana ko mu ci Ku dan yi a hankali saboda kagan aka yi yawa murya ba za ta yi.
Muna so wannan gwamnan ya zo ya mana duk abin da zai iya duba mu akan haƙƙin ɗan uwanmu kuma yayanmu. In kuma ba haka ba komai zai lalace. Daman Fage ba civil defense.
Kuna zargin su yan civil defense in ba su da kyakkyawar alaka da ku kenan?
Ba wata kyakkyawa, mu ba ma mu da haɗi da su, ba ma mu da haɗi da su, ba mu da haɗi da su, ba ma civil defense a Fage dan gutsin babansu ba mu da su, dangin dun uwarsu babu su, ba ma mu san su ba.
Sunana Yusuf Abdullahi, dan amana dandalin Fage.
Wannan ya kuke da shi marigayin?
Wannan marigayi kanina ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ne.
Ya sunansa?
Halifa Usman Abdullahi.
Me ya faru da shi?
Kuɗi ne suka ajiye yana musu aiki, suna zuwa su je siyo kame, da suka tara kuɗi yaro ya ɗauka, suna neman mata. Kuɗi suka je Yawwa, da suke tara a wannan kwantenan nan da ka gani ta mai caji.
Kuɗin cin hanci ne?
To shine kuɗi su civil defense da iyayen gidan yaron da na ƙasa da shi suke tara kuɗin yaron, sai ɗauki kuɗin suka je suna mu'amalarsa a Sabon Gari. To da ta tashi, maimakon su kai shi kotu a matsayin sana abokin Ba zargi ba ne, tunda kun tabbatar kun yi confirm, sai a je a kai yaron nan inda za a mai hukunci bisa ka'ida.
Ma'ana zarginsa suke yi yaɗa kuɗi?
To kuma sai suka ɗau doka da hannun shi, suna dukan shi, su zuba mai ruwa, su zuba mai, har mota yake shiga ya gudu ya ɓoye motar su ta ma'aikata, saboda suna fito da shi da daddare suna duka don ya tsira, sai su riƙa zuba mai tear gas ta sama, sai ya buɗe ya fito. To yanzu sun kashe mana dan uwa, gashi nan mun kawo musu shi office mun ajiye musu shi. Sun kashe mana dan uwa, gashi nan mun kawo musu shi. Don haka kuma zaka ƙara Nan civil defense na Fage, jikin Hisba na Fage.
Nan ina suka kashe shi?
Wannan civil defense tamu ta Fage.
Sun muku wani bayani dangane da abin da
Ba wani bayani da suka mana. Sun kai mana shi gida, muka ce ba zai yiwu ba, muka ɗauko shi da abokananmu muka kawo musu shi nan ofishinsu muka ajiye musu shi.
Ku yanzu hukumance me kuke so hukuma ta yi?
So muke a bi mana haƙƙinmu, shine dalilin da ya sa muka da shi. Ba za mu yadda ba sai an bi mana.
Su waye kuke zargin sun kashe?
Su yan civil defense ne, saboda su akwai ganin mu ma ɗayan shi ma dai, ai su biyu ne.
Ni ma aiki nake a lau a nan nake. Abin da ya faru, muna nan ofis sai ya je
Ofis na ina?
Ofis na civil defense Fage. Ya je laifi, laifin da ake zargi a kai. A garin bincike, ana binciken shi, aka ta dukan shi, ana zuba mai ruwa har sai da ya mutu.
Shiwa?
Shi Alifa.
Ya kuke da shi, ka san shi a fuskan?
Abokina ne kuma abokin aikina ne a ofis din civil defense.
Wai me suke zargin yayi?
Abin da suke zargi yayi, wai yayi sa ya saci kuɗi kuma naira 100,000, kuma ƙarya ne. Ƙarya ne.
Kuma ƙarya ne, ba wani kuɗi da ya sata. A garin tuhumar shi suka ta dukan shi, suna zuba mai ruwa sai da ya mutu. Su a gaban mu aka su 'yan civil defense manyan mu, kuma da ODO ɗin civil defense ɗin mace, har da ita aka dinga dukan shi. Muna nan duk aka yi.
To yanzu shi misali ina ɗan uwan naku yake?
Dan uwan namu gashi na ofis ɗin, mun da musu da shi. Ya mutu, sun kai mana shi gida, mun da musu da shi. Ba za mu haƙura ba sai an bi mana kadin, sai an bi mana kadin mu. Kawai haƙƙin mu ake muke so, abu na kashe shi da aka yi shine kawai.
Sunana Ali Abdullahi, kuma Wani aka aikata abin nan, kuɗi suke zargin shi da ya ɗauka, kuma wallahi bai ɗauka ba.
Me faru?
Azabar da suke mai ce ta sa ya ce ya ɗauka. Dan Sunansa Halifa Abdullahi Fage, kuma ma'aikacin su ne.
Ya sunansa waye?
Azabar da ake mai ce ta sa.
Ma'aikacin su a ina?
Civil defense, ma'aikacin su na civil defense.
Wai me suke zargin yayi?
Wai kuɗi ya ɗauka. Kuma sun ɗauka A cikin kwantenan nan ta bakin ofis, kuma ya ce bai ba.
Ofis ɗin nasu?
Suka dinga Ta 'yan ofis ɗin ce, ƙanin su yake juya musu ita.
Kwantena ta waye?
Saba azabar da suke mai, bai yi ba ya ce ya yi, sai su ƙyale shi haka su kai shi kotu, amma ba su yaddara ba. Jiya da daddare akan ido na hawaye na dinga yi, suka dinga janyo shi.
Me suka yi masa
Duka daga takako menene komai ya zo hannun su, su ringa dukan shi, dukan suka dinga yi, dukan suka dinga yi.
An dai fara fashe-fashen kayayyaki har ma da kone-konen tayoyi a bakin ofishin na civil defense da ke unguwar Fagge daura da gada. To sai dai zuwan jami'an 'yan sanda har ma da na soja wajen ya ɗan sassauta al'amari, amma fa matafiya har ma da jama'ar da suka yi dafifi a wajen sun sha barkonon tsohuwa. Sai dai a lokacin da na tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta civil defense a nan Kano, SC Ibrahim Abdullahi, ya bayyana cewa nan gaba kaɗan za a ji matsayarsu a kan wannan zargi.